Magana ko da wani irin layi muna son. Saboda haka ba mu iya gane location ɗin shi ba. Saboda gajeriyar magana yake kafin mu yi tracing sai ta katse.
Well, that's very good. We are closing in. No problem.
Yeah. We are from State CID. Sunana Murtala Muhammad Bala, Usman Shaibu, abokin aikina.
Lafiya lau dai.
Muna bukatan ka ne a office saboda akwai wasu tambayoyi da zaka ansa mana.
Wani irin tambayoyi? Tambayoyin me?
A ɗan takara mai neman shugaban ƙasa Chief Solomon ya kunyi wani contract da shi, ya ba ku kuɗaɗe za ku mashi campaign, har yanzu bai ji daga gurin ku ba.
To ai tun daga lokacin da muka zo muka yi meeting da su muka yi magana, suka ce za a yi making payment, har yau ban sake jima daga waɗanda suka zo a madadin su.
To kaga, yanzu dai abin da muke so shine mun zo ne muna gayyatar ka, za mu tafi office ka amsa mana tambayoyi.
Ka gane, ina zuwa, bari magana da iyalai.
No, look, ba za mu iya ƙara maka wata dama da za ka koma cikin gidanka ba a yanzu. Daga nan ofis za mu tafi da kai, idan ka amsa mana tambayoyin lokacin kana da damar da za ka zo ka ga iyalanka.
Kwabata ta riga ta. Wai wannan wani irin mutum ne da yake nema ya riƙa caza mun kai? Wallahi, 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 I will never give up. Sai na kama Jabir. Tabbas, da izinin Allah.
Abin da kwamfuta ta bayar sa, Dauda ya tura Jabir sako.
Useless. Ina zaton sun san ana tracing layin Dauda, so don haka ba za su taɓa faɗan wata magana mai ma'ana ba.
Dan Allah, zan iya ganin takardar?
Bata.
Why not?
Me yasa zai ce ana tracing? Ni ba ɓoye nake ba. Definitely, a cikin wannan text da ansan da ya yi, akwai message. Zan iya samun maka?
Ga yi can a board.
Dauda. First text da ya mishi.
Text ga kuma ansa. A duba sosai. Idan kuka ƙirga kowace kalma ta uku, ita ce saƙon da yake so ya isa. Ɗaya biyu. Kana. Ɗaya biyu. Na ukun kenan. Ɗaya biyu. Ɗaya biyu. Kana ina? Zan zo. Ga amsar da virus ya bashi. Ɗaya biyu. Ɗaya biyu. Ɗaya biyu. Ɗaya biyu. Hurry. Ina Yobe 12. Hurry. Ina Yobe Hotel. Room number 12. Sai ya ce mishi ya yi sauri. Don haka mun san inda virus ya.
That's very right. It's very right. Wannan ya yi daidai da kalmomin suka riƙa waya suke maganan Kamal ya mutu, an yi kwana 2 a kan tayar mota ya fashe. Kaga shigowa da civilian dan mu ba language din mu ba ne. Sani yadda ya kamata mu sauri. Let's go. Kana mamaki ne? Ka ɗauka a kullum kai kaɗai ne mai sa'a? Yau dubinka ya ce. Rana tara ta ɓarawo, rana guda rak ta mai kaya ce.
Ba mamakin ganin ka nake ba. Mamakin da nake ya aka yi ka zo nan.
Cewa za ka yi ya aka yi maka zo nan.
Be alert. It's very poison.
Virus, ya gara?
Zi kenan. Kin lalata talent ɗin.
Talent ɗina bai lalace ba. In ka lura, ka ga amfani.
Zi kenan. Kada ki yi saurin yaban kanki. Domin na riga na faɗa miki tun yawan ƙofofi, yawan hanyar ɓullewa.
Ai baka da wata hanyar. Ka gama bullewarka. Na gode wa Allah da ya nuna min ƙarshenka.
Ba ki ga ƙarshe na ba, kuma ba za ki taɓa ganin ka. Dai ina da sauran abubuwan da ya kamata in kuma tare da ki.
Jabir, ban yi tsammani ba.
Dan Hassan, me yasa ka tsane ni da yawa? Na fa yaga maka, ko ka manta ne? Kuma wannan rigiman ai tsakanina da ku ne. Ku ka taro ta. Yaro na kuka tare kuka karɓi kuɗi na. Ni kuma na tafi Abuja na je na karɓi kuɗi na. Me zai sa ka ya zama laifi?
Ganin ku yanzu na kamfa ko?
Jabir kenan. Amma kai kanka ka san ta kure maka. Sorry, sorry.
Give chance. Give chance. Be alert. Get up. Move. Get up.
Ba za ku iya jin komai a bakina a yanzu ba, sai lokacin da na miƙa Jabir zuwa gidan maza. Watan kusan shekara 13 ina aikin ɗan sanda, amma ban taɓa haɗuwa da ɗan iskan da ya halba irin wannan.
You're welcome. Have your seat.
Ba zama na zo yi ba. Ki ɗauki wayar ki saka a kunne kafin mu yi magana.
Da ina tunanin ba za ka zo ba ne.
Da ba zan zo ba, zan faɗa miki cewa ba zan zo. Na ɗan ɗauki lokaci ne ina bincike a game da ke da kuma wanda kika ce ya turo ki gare ni. Na zaɓi wannan wurin ne ba don komai ba saboda tsaro. Kin san komai sai a hankali a yanzu.
Ni ma na yi tunanin hakan da. Because of your brain work. You are amazing man.
Yeah, and a busy man kuma ba. Faɗi maganar ki da wuri, saboda bana daɗewa a wuri.
I see. Akwai wani duk da mahaifina ya yi a Turai. Ya dawo Nigeria da diamond na kimanin dala miliyan 20, which is more than 3 billion naira. Yanzu ma a haka an kama shi yana prison under a very tight security. Ba wanda ya isa ya yi visiting ɗinsa. Ni kaɗai zai iya gawa inda diamond ɗin nan suke, ko kuma wani wanda ya zo daga gare ni. Kuma Ben ya gaya min cewa kai kaɗai ke da tabbacin cewa za ka iya zuwa gare shi. Kuma ni ma na yarda bayan na karanta labarin ka a cikin jarida yadda ka damfari 'yan sanda. Kuma ina fatan aikin nan zai yi.
Komai zai iya yiwuwa idan ana maganan 3 billion naira. Da haka ki tsimaye ni. Zan yi bincike a kai. Zan neme ki da kaina. Goodbye.
I'm still waiting, but he haven't come yet.
Daman na san ba zai zo ba, domin gashi nan muna tare da shi.
Where?
Don haka ki tafiyan ki kawai.
Okay. I'm on my way now. I'll be coming.
Kina tsammanin cewa ɗan ƙaramin tunanin ki zai sa ki tura min wata a matsayin ke kuma in kasa ganowa?
Dama na san kaifin tunaninka zai iya sa ka fahimci.
Na yi bincike, na gano cewa sunanki Zubaida Alhaji Haruna Jima. Mahaifinki mazaunin garin Kaduna ne, unguwar Malali. Mahaifinki ya haifi 'ya'ya biyar, maza huɗu, mace ɗaya. Ki kaɗai kika rage, duka sauran mazan sun mutu ta hanyar hatsarin jirgin. A yanzu haka mahaifinki yana ɗaure a prison da ke Hunto na bayan gari, kuma ɗaurin rai da rai. Babu wanda yake iya zuwa wajensa sai wanda yake ba shi abinci. Kuma na san a wannan dalilin yasa kika neme ni, ko ba haka ba ne?
Haka kai nisa akan binciken al'amurata?
Dukkanin abin da zan yi sai na yi lissafi kuma na yi bincike sannan nake saka kaina a ciki. Sannan zan iya shiga kowace irin prison domin samu abin da zan ci.
Alhamdulillah.
Me yasa kika yi hamdala?
Jin za ka shiga.
Kar ki damu, zan shiga. Amma da sharaɗi guda ɗaya. Idan kuɗaɗen nan suka fito za mu raba 50-50.
Ya za a yi ka shiga?
Kar ki damu. Wannan wani abu ne mai sauƙi. Nan ba da daɗewa ba zan baiwa 'yan sandan daman su kama ni. Idan suka kama ni za su miƙa ni kotu. Alƙali kuma zai miƙa ni hannun prison warders. Su kuma za su kai ni prison. Za su kai ni prison ɗin da ba na mahaifin keke ba. Amma duk hanyar da zan bi zan bi domin su transfer ɗina zuwa inda mahaifin.
Very good. Lallai bai kamata a ƙaryata wanda yake ba da. But ba ka tunanin shiganka hannun 'yan sanda zai iya haifar maka matsala?
Kar ki damu. Ni abokin 'yan sanda ne. Kuma babu wata harka da babu matsala.
To jama'a, ƙarshen dai tuka tuka tik a yau ne hukumar 'yan sanda da tare da haɗin gwiwa hukumar 'yan gandurobobi ta tura ɗan damfarar nan mai suna 100 ba 1 zuwa gidan. Bari sai mun je can kwaye. Mun je can kwaye bayani.
Alo, Dan Hassan. Ina ne aka gane inda virus yake buya? Ok, na gane. Thank you.
Wai tsoron me kake haka ne?
Irin wannan maganar ita kai mana a Nijar, sai gashi mun yi ido huɗu da zi. Ba mamaki suna ƙofar hotel ɗin nan.
Dauda, ka kwantar da hankalinka. Ba kai za a kama ba, ni kaɗai za a kama.
Kai mun rai. Kai mun rai, in an kama ka, an kama mu gaba. Wannan wani irin taku ne ranka ya daɗe?
Wannan shi ake kira takun mai farautar mesa. Shi ne wanda yake miƙawa mesa ƙafansa, sai ta fara haɗewa tun daga can har zuwa nan. Sannan ya cire wuƙar da ya ɓoye a cikin ƙafarsa, ya ɓare bakinta. Duba nan ka gani. A binciken da Alayi ya gano cewa 'yan sanda suna tracking ɗin wayoyinmu har da texts ɗin da muke yi. Kuma na daɗe ina amfani da wannan dama ina ba su kafa suna faɗawa. Wannan karan zan ba su kafa amma za su kama ni. Zan tura maka text ta wayarka kuma zan faɗa maka amsar da za ka dawo man da ita. Z ita kaɗai za ta iya fasa wannan text ɗin da za mu yi tsakanina da kai. Da haka yanzu abin da za ka yi shi ne sauran yaranmu ka turo su wurina a Yobe Hotel. Kai kuma ka tafi Tankarkar Hotel. Kada ka sanar da su cewa za a zo a kama mu. Sauran bayanin za ka ji daga baya. Z, see you soon.
Dan Hassan, virus bai kamu ba.
Basaja, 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 basaja. Takun ƙarshe. To, komai ya farko zai yi ƙarshe.
Mi gaba mi iske na maraban haka shi ya fi.
Zan buɗe wuta na fatattaki mini wani gani ɗan soja. Takun ƙarshe.
Komai farko zai yi ƙarshe.
Basaja,
Mi gaba mi iske na maraban haka shi ya fi.
basaja.
Maza buɗe wuta ka fatattaki mai maka wani gani ɗan soja.
Tantabara tara kwai tara ɗatar zani gari tara inda mutum tara faɗi uku sun uku ai shi ne tara mai taɓuwar kai shi ne sha tara mai kyamar dare dole daddara lotan hutu kare da kujin kira na yi muku sotar maza ku yi daddara ba sa ja.
Komai farko zai yi ƙarshe.
Ba sa ja.
Mi gaba mi iske na maraban haka shi ya fi.
Ba sa ja.
Maza buɗe wuta ka fatattaki mai maka wani gani ɗan soja.
Ba sa ja so ki bari ji kalamai na soyayya ta ni da Ke ba saɓawa.
Ba sa ji so ka bari ji kalamai na. Soyayya ta ni da kai ba saɓawa.
Garwashin so ya ƙona zukata.
Ariyalle,
Nai zufa zo ki yi mini fifita.
soriyalle,
Ki amince da dukkan kalmata.
laluwaye.
San ki na riga a yau zan alkinta.
Darajar ɗa namiji sai da mata, darajar ƴa mace ko gidan mijinta.
Zancen ki hakan yake kin biya haƙƙin kowa. E lalayyar ya guda daga bakin maza, ko ta fito kaifinta ba zai kai ɗan asali.
Lalayyar ya buɗa daga bakin maza, ko ta fito kaifinta ba zai kai ɗan asali.
E sama garuwa na zo kasa garuwa, na yau zabari da guga na